Karatun Alkur'ani muke yi da neman sanin ma'anoninsa. Muna fatar Allah Ubangiji ya ba mu katari da ganewa daidai kuma mu yi aiki da daidai din. Muna karatu a cikin suran nan mai albarka ta Al'araf, kuma mun yi karatu har zuwa aya ta 18. Yanzu da yardar Allah za mu tashi daga aya ta 19. Alaramma, kawo aya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa ya Adam, ya kai Adamu, uskun anta wa zawjukal janna, ka zauna da kai da matarka a cikin aljanna, fakula min haythu shi'tuma, ku ci ta irin yadda kuka ga dama, ko kuma daga duk inda kuka so a cikin aljanna. Wala taqraba hadhihi shajara, sai dai kada ku kusanci wannan itaciyar, fatakuna min adh-dhalimin, sai ku zama daga cikin masu zaluntar kawunansu. A karatun da muka yi a baya, mun tsaya ne a inda Allah maɗaukacin sarki ke gaya mana cewa ya tsine ma Iblis bayan an umarce shi da shi da mala'iku su yi sujada, mala'iku sun yi, shi kuma ya kiya. Sai Allah ya ce da shi, ukhruj minha mad'uman madhura, ka fita daga cikin aljanna kana matsayin abin zargi, abin aibatawa, kuma kana matsayin korarre tsinanne daga rahama. To bayan an yi wannan, shi kuma annabi Adam yanzu sai Allah zai saka masa don ya daɗa ƙara bakanta zuciyar Iblis. Jiya mun faɗa cewa duk mai girman kai baya samun nasara akan abin da yake so. An ce da shi, fa innaka minas saghirin, kana neman ɗaukaka ne, to ka zama cikin makaskanta. Kana neman ka tashi ne, to ni kuma na yi ƙasa da kai. Kana neman ka haura ne ka samu ɗaukaka, ni kuma na dunkufar da kai. Duk wanda yake neman ɗaukaka ta hanyar girman kai, Allah baya bashi nasara akan abin da yake so. To tunda hasada yake ji wa annabi Adam, shi an tsine masa, annabi Adam kuma sai aka ce da shi je ka shiga aljanna. Kaga ƙarin bakin ciki kenan 10 da 20. Shine Allah ya ce wa ya Adamu, kai kuma Adamu, uskun anta wa zawjuka aljanna, je ka shiga aljanna kai da matarka. Anan Allah ya ce wa ya Adamu, wannan harfin nida din yana kiran annabi Adamu ne kai tsaye. Kamar da muka sani kuma al'ada ce da muka gani a cikin Alkur'ani, Ubangiji madaukakin sarki shine Ubangiji, annabawa duk da darajar nan tasu duka bayi ne a gaban Allah. Shi yasa Allah yake kiran su da sunan su sura, ya ce ya kai wani, ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Nuhu ihbit bi salamin minna wa barakatin alayk, ya Ibrahimu a'rid an hadha, ya Musa inni istafaituka ala nas, ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilay. Dukkan su Allah yana ce ya wani, amma Allah bai taba ce ya Muhammad ba a cikin Alqur'ani. Sai dai Allah ya ce masa ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak, ya ayyuhal muddathir qum fa anzir, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bashi wannan ɗaukaka, Allah ya bashi wannan girma, duk da shi bawa ne a gaban Allah, amma Allah madaukakin sarki baya kiransa kai tsaye ce ya wani. Don haka duk wanda Allah ya girmama, lallai dole kowa ya girmama shi. Ladabi da biyayya gare ka ya Rasulullah. Allah Ubangiji ya kara mana biyayya da soyayya a gare ka. Ubangiji ya ce uskun anta wa zawjukal janna, ka zauna da kai da matarka a cikin aljanna. Wata aljannar mun yi bayani a cikin suratul Baqara cewa wannan aljannar waɗansu malamai sun ce ita ce jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun, Aljannan nan ta lahira irin wanda in an je mai rabo zai samu shiga, Allah ya sa da mu a ciki. Waɗansu kuma suka ce jannatun fil ardi, wata aljanna ce ta musamman da aka gina, wani lambu ne wanda yake da samfuri irin na aljanna da zaka ce a lahira, amma sai aka masa ta musamman a nan duniya, amma ba waccan aljanna ba ce. Waɗanda suka ce aljanna ce wancan suka ce Allah ya ce aljannata wal alif wal lamu lil ahad, ba wata aljannata sai wancan. Waɗansu suka ce aljanna ce ta musamman a nan duniya ba waccan ba, saboda in an ce aljannatu wancan in an shiga ba a fita. An fahimta? Me yasa shi kuma aka ce ukhruj? Ba wanda zai shiga aljanna kuma ce ukhruj. To wannan sabanin dai malamai sun yi shi, kuma ba yanzu ne lokacin tattauna shi ba. Annabi Adamu dai Allah ya ce shiga aljanna, amma zahirin khitabin nan yana nuna waccan aljannar ce. Zaka iya tabbatar da wannan ta hanyar ingantaccen hadisin nan na muhajjati da aka yi tsakanin annabi Adam da Annabi Musa. Annabi Musa ya ce masa, ya kai Adamu, ya zaka mana wannan yawan? Yanzu da ba don kai ba da duk muna cikin aljanna. Ka je akan yar itaciya an ce ka ci komi, amma duk bai ishe ka ba sai itaciya ɗaya zaka zo ka ja mana duk, ka ja mana jambabba, muna ta wahala ga rana tana koɗa mu. Annabi Adam ya ce masa, a ya zaka yi aibanta, ya zaka ja da ni akan abin da Allah ya gama tsara kominsa a kaddara? Allah ya san ga iya kwanakin da zan yi kuma ga ran da zan fita, ya riga ya tsara kominsa, ka zo kana kama ni akan wannan? Zaka dai wannan harka ce ta kaddara. Annabi Adam ya shiga cikin wancan aljannar, amma ba irin wanda ake shiga bayan an mutu ba ne. In an shiga bayan an mutu, to shine in an shige ta la yazuquna fiha al-mauta illa al-mautata al-ula, ba a mutuwa a cikin ta sai dai mutuwar da aka yi ta farko. Kuma ita ce wanda in an shige ta la yabghuna anha iwala, ba a neman canji, ba a neman transfer, kuma ba a sake fita a ciki, khalidina fiha abada. Amma wannan da Annabi Adamu ya shiga, ya shiga ne don ya ɗana saboda kaddara. To ya ɗana kuma ya fita, kaddara ta kare. An fahimta? To Allah ya ce fakula min haythu shi'tuma, ku ci ta inda kuka ga dama. Bi ma'ana fakula min ayyi makanin shi'tuma, ta duk inda kuka so, ta gefe, ta gefe, ta sama, ta ƙasa, duk inda za ku shiga, ku wata ya ku hole a cikin aljanna. Wala taqraba hadhihi shajara, ga doka ƙwaya ɗaya. Yanzu an ce min haythu shi'tuma, duk inda kuka ga dama, wannan yana da iyaka ne? Ka dubi girman aljanna, duk inda kuke so. Shi yasa haka ne al'ada in ya ɗaya, amma min haythu shi'tuma, duk abin da kuka ga dama kuma ku ci, ba sai na itaciya kaɗai ba, namomi da na tsuntsaye da na dabbobi da na wacece, abubuwan sha da abubuwan ci da abu komi ku ci, amma sai itaciya ƙwaya ɗaya kaɗai. Amma shaidan ya zo ta wannan itaciya ƙwaya ɗayan ta wurin shi kuma zai biyo. Fatakuna min adh-dhalimin, in kun yi haka za ku cuci kanku. Bi ma'ana fatazlimu bi dhalika anfusakum, ko kuma fatasira mimman zalama nafsahu wa adarra nafsahu bizulm, sai ya zama kun cutar da kanku, saboda Allah baya cutuwa. Duk abin da Allah ya ce kar ka yi, ya ce kar ka yi ne don amfanin kanka, ba don saboda amfanin shi Allah ba.
لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين، إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Fa waswasa lahum ash-shaytan, sai shaytan ya cusa musu waswasi, liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima, don ya buɗe musu abin da aka rufe musu na tsiraicinsu. Wa qala ma nahakuma rabbukuma, kuma ya ce da su Ba komi yasa Ubangijinku ya hane ku ba, an hadhihi shajara, cewa kar ku ci wannan itaciya, illa an takuna malakaini, sai dai don saboda kada ku zamo mala'iku guda biyu, aw takuna min al-khalidin, ko kuma don saboda kar ku zama cikin masu dawwama. Wa qasamahuma, kuma ya rantse musu da cewa inni lakuma laminan nasihin, lallai ni ina daga cikin masu yi muku nasiha ne. Ubangiji ya ce fa waswasa lahum ash-shaytan, shaytan sai cusa musu waswasi. Fa waswasa, wannan kalmar ta alwaswasa, an gane ko? Waswasa yuwaswisu waswasatan wa wiswasa, kaman zalzala yuzalzilu zilzalan ne wa zalzalatan. Asalin ma'anarta shine as-sautul khafi ko kuma hadithun nafs. Duk abin da kake ji a cikin ranka yana ta maka yawo, kana kamar magana amma baka faɗi maganar ba, kamar ana gaya maka a cikin ranka ba. Kuna jin irin wannan ba? Wannan shine waswasi. An fahimta? Ko kuma a zo ta kunnenka a maka raɗa a wani abu a hankali ana faɗa saboda kada wani ya ji, amma ya ratsa ya je zuciyarka, wannan shi ma ana kiransa waswasi. An gane ko? To irin wannan ne shedan yayi musu, dama aikinsa ne. In an ce alwaswas, to ismul fa'il kenan na almuwaswis, wanda yake yi kenan, sunan shedan kenan, min sharril waswasil khannas. Amma aikin shine alwiswas ko kuma alwaswasa. To shi shedan sai zai musu wannan, bi ma'ana fa haddatha bihi ma nafsahuma, ko kuma fa haddathahuma, tunda Allah ce fa waswasa lahuma, dukan su biyu ne ya musu, bi ma'ana wa haddathahuma khifyatan, a ɓoye ya zo ya rada musu. Me ya rada musu? Ya musu rada ne akan cewa su ci itaciya, saboda nan Allah bai gaya mana ma waswasa lahuma ba, bi ma'ana waswasa lahuma liya'kula min ash-shajara, ya musu waswasi akan su ci wannan itaciya. Da ya musu wannan waswasi, ya musu ne liyubdiya lahuma ma wuri anhuma, don ya sa musu tsiraicin su ya bayyana. Wannan lamun din ba sabab ba ta'liliya bace, ba wai asali ya sa musu waswasin saboda dama yana buƙatar wai tsiraicin su ya bayyana ba, shine asalin ma'anar su. Ma'anar masu waswasi shine don ya fitar da su daga cikin aljanna. Don Allah ya ce kama akhraja abawaykum min aljanna, ya ce fadallahu ma bi ghurur falamma zaqa shajarata badat lahum sawatuhuma, can gaba kuma Allah ya ce ukhruju ko ihbitu minha. Kaga asalin manufar ita ce don su fita. To wannan lamun din lamun ta'qib ce, ba lamun bace ta'liliya. An gane ko? Kamar da Allah madaukakin sarki yake faɗa a cikin suratul Qasas cewa wato ya sa faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwwan wa hazan. Kaga ba lamun ta'liliya ce iltaqatahu li an yakuna lahum aduwwan ba, a'a, li annahu fil aqibati yakunu lahum aduwwan wa hazan. Allah sa kun gani. Shine ya ce fa waswasa lahum ash-shaytanu liyubdiya lahum, yayi haka don ya bi ma'ana liyuzhira lahum ma wuriya anhuma, bi ma'ana ma sutira anhuma wa ghutti anhuma min sawatihima, bi ma'ana min awratihima. Sawat ko sau'a, ana kiran al'aura da cewa sau'a, as-sau'a daga mummunan abu kenan, li'annahu yasu'u sahibahu, saboda mutum yana jin baya so ya ga al'aura sa ta bayyana, yana jin haushi in ya ga an ga al'aurarsa. Sannan kuma li'annahu yasu'u sahibahu, in aka ga al'auran mutum yana munanta shi. Duk yadda mutum yake da kyau, in aka ga al'auran shi kuma sai ya zama yayi muni. Shi yasa ake kiran al'aura sau'at. To kowane dan adam mai kamala ai zai so ya rufe al'aurarsa. To wannan shi yasa shaidan, su annabi Adam da shi da matarsa suna zaune a cikin aljanna, ba sa ganin tsiraicin juna. An fahimta? Wannan kariyar ta mutuncin aljanna ita ce ta musu sutura, ta yadda ko sun ga junansu ba za su ga al'aurar junansu ba. Amma da aka yaye musu wannan kariyar, wannan immunity na mutuncin da aka cire, sai zama ko da suna sanye da rigar amma suna ganin tsiraicin kansu. Sannan shaidan ma yana gani, sai fara musu dariya, Yana musu ele, su kuma sai suka ji kunya, suka ji kunyar junansu, suka fara gudu. An fahimci wannan ko? Shine ma'anan li yubdiya lahum ma wuriya anhuma min sawatihim. Wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara. Lokacin da shaytan ya zo fara musu wannan waswasin da wannan zugar, sai yake ce musu, wani kuma san me yasa ma aka ce kar ku ci wannan itaciyar? Kun san dai ni an daɗe ana bugawa da ni, kuma na san secret da yawa wanda kuka ku sani ba. Wannan gida na bi ku sanin harkar. Duk abin da yake kewaye da wannan gida, kafin a halice ku san an halice ku muna nan, mu an daɗe ana bugawa da ni. Ni kun san me yasa aka ce kar ku ci? A ban sani. Sai ce ai ma na haku ma rabbukum ma ai abin da yasa aka ce kar ku ci shine illa an takuna malakai, ma'anarsa illa Allah takuna malakai, sai aka yi hadafin lamun din. Jiya mun samu lamun da aka ƙara, yau kuma mun samu wanda aka rage. Wannan duk yana daga cikin usulubi na fasahar Alƙur'ani, kuma Allah yana yin wannan saboda wato abin nan a ɗan raba tsakanin wa zai iya ganewa da waye ba zai iya ganewa ba, sai zama sai da karatu kafin ake gane komai. An fahimta ko? Kuma duk inda kaga an rage ko an ƙara, akwai wata fa'ida a ciki, latifa ko lugawiyya ko kuma wata iri dai fa'ida wanda take da alaka da ilimi wanda zai iya ƙara mutum. Don haka da ya ce illa an takuna malakaini, yana daidai da kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum, ma'anansa Allah tamida bikum. Allah ya sanya duwatsu a ƙasa don, sai ce an tamida bikum, don ƙasa ta rinka tangal-tangal da ku, don kar, don ko kuma don kar ta rinka yi. Ka ga ma'anansa Allah tamida ke. An gane? Yana daidai da ƙarshen suratul Nisa'i da Allah ce yubayyinu Allahu lakum an tadillu wallahu bi kulli shay'in alim. Yana nufi yubayyinu Allahu lakum alla tadillu, don kar ku bata. Sai ce an tadillu. To nan ma Allah, an gane ko? Ma nahakuma rabbukum an hadhihi shajarati illa alla takuna malakai, sai dai wai don kar ku zama mala'iku, sannan kuma don kar ku zama wanda za ku yi ta zama a cikin yara. In kuna so ku zama mala'iku, kamar da kuke ganin sauran mala'ikun nan, kun ga ana ta yi da su, kuma kullum ana damawa da su, to ku ci wannan itacen. Su ma haka suka ci, sai suka zama haka. Aw takuna min al-khalidin, ko kuma don kar ku ta dawama. Yanzu kuna jin daɗi ƙwarai, muna jin daɗi. Kuna so ku ci gaba? Eh. Yanzu da Allah ya ce ku zauna, ya ga muku ran da za ku fita? A to yanzu rana ɗaya in ya ce ku fita ba ka ai da mun shiga uku. Sai ce to ku ci itacen nan, shine kun karya lagon kenan gaba ɗaya, lakanin kenan. Kuna ci shi kenan, to ba maganar fita. An fahimta? Ka shedan ya iya. Shedan da ya ga yayi wannan, ya ga kamar abun ba zai ce wa qasamun ba, sai ce a ku tsaya ku gani. Kun san rantsuwar musulmi? Ai kasan aka yi rantsuwa musamman a wurin mai imani an gama da shi. Wa qasama kuma sai ya rantse musu. Inni lakuma laminan nasihin. Malaman tafsiri suka ce qasama ya zo da lafazin mufa'ala wanda yake nuna wane yayi wane, kamar sun yi rantse rantse kenan. To amma don a nuna mubalaga ne wajen rantsuwar da yayi, sai aka ce wa qasama, kai ka ce mutum biyu ne suka yi, amma shi ɗayansa ne dan rantsuwa babbar yayi kenan. Inni lakuma laminan nasihin, ya ce na zo muku nasiha ne, ku kuma na san kuna son nasiha, kuma ni gaskiya gara ga muku gaskiya. Saboda haka wannan shine abin da ya faru. To a cikin waɗannan ayoyi muna da fa'idoji. Fa'ida ta farko ita ce shedan ya sanya wasu wasu. Wannan dama shine aikin shedan, kuma dama Allah ya riga ya gaya mana. Annabi Adam tun kafin ya shiga aljanna nan dama Allah ya ja masa kunni. Ya ce inna hadha aduwwun laka wa li zawjika. Ga wani abokin gaban ka nan, wannan shedan din da kaga ya kiya maka sujada nan, akwai wani abu a ransa game da kai. Kada ka bari ya fitar da kai a cikin aljanna. Ni dai na ce ku shiga, amma fala yukhrijannakum, kar ku bari ya fitar da ku. In ya zo zai iya fitar da ku ba. In kuka yi wasa da shi ba ku yi nesa da shi ba, zai iya fitar da ku. Ni kuma in yasa kuka saba zan fitar da ku. Fatashqa, kuma za ka yi asara, za ka taɓe, za ka wahala. Shi kenan sai ga shaidan ya zo. Shaidan in ya zo sai Allah ce fa waswasa, sai zo da magana irin ta a hankali ɗin nan. A inda ya zo da hayaniya da sauransu za a ce a kai kuwa ai mene da wai abin nan, Abin nan kamar ai rana ta haska ka an ganka. Kar yana zuwa a Allah da ba riga da ya zo, sai zo a nitse, sai zo ta hanyar waswasa ko ta hanyar zuciyarsa ya fara jin magana, shi da kansa sai ya fara tunani ya ce, to wai ni haka kawai shi Allah bai zai amfana in ya ce kar mu ci, ya zai ce mu ci komai kuma ya hana mu wannan? Ka san adam da curiosity, sai ka ce dan kankanin yaro an ce ya taba komai, amma an ce wannan soket din kar ya taba, yana zuwa sai a buge. Wata rana sai ya ce sai ya ji ya abu yake. Kamar wani daga cikin yara na bala'in gagare ne, kullum ana hana shi, kullum ana, sai dai gaba kowa ya rufe ƙofa sai ya sa ya tsarsa a ciki, sai ya cire da gudu ya dawo ya ce ummi, a cikin wannan abu akwai jiji. Kaga ya ji da kansa kenan. To kaga shi ma yanzu da aka ce masa kada yi, ai ya riga ya ga jijin. In ka yi sai ka ji, tunda an ce kada ka yi kawai ka hakura. Shi kuma sai ya rantse ya ce, shi kuma shaitan da ya matsa masa ta cikin wasu wasa sai ya ce bari ya gwada. Shine Allah ya ce wannan abun li yubdi lahum ma guri anhum min sawatihim. Hakan kuwa dama da in aka yi zai jawo musu. Sai shaitan ya zo maka, kada kai tsammani wai zai zo maka ta fuskar da zaka gano shi. A matsayinka na malami ko matsayinka na mai addini, sai shaitan ya zo maka ta fuskar addinin naka, sai ya cusa maka bid'a, sai ka ga a cikin addini ne kake so ka ƙara kwalliya, sai ya zama batar da kai yake. An fahimta? Sannan mun fahimci cewa da ya zo ya ce ma na haku ma rabu kuma an haɗe shajarati illa an takuna malakai, sai dai dokar ku zama mala'iku. Ha, to dama ɗan adam yana so ya zama mala'ika ne? Kuma menene abin da zai kwadaitar da annabi Adam ya zama mala'ika a nan? To wannan shine ya jawo wata tattaunawa mai zurfi tsakanin malamai tun na zamanin da, wai shin da mala'ika da annabawa waye ya fi daraja, banda sauran gaba garin mutane? Kuna fahimtar magana? Ana magana da annabi Adam ne a nan, kuma annabi Adam ana kwadaitar da shi da ruɗi akan zai zama mala'ika. Kenan yanzu ashe mala'ika ya fi ba annabi daraja, ko kuma annabawa sun fi mala'iku daraja, shi yasa ake aiko mala'iku su zo wurin annabawa? Wannan magana ce mai zurfin saɓani tsakanin malamai. Malamai sun yi rubuce-rubuce masu tsayi akan wannan. In kana karanta tafsirai na manya-manyan malamai na da, zaka ga suna tsawaita bayani akan wannan. Shekul Islam bin Taymiyyah ya ce shi ma da ya shiga cikin wannan, daga baya sai gane cewa wani rami ne mai zurfin da in ka shiga ba zai wuya ka iya fitowa, kuma in ka samu ka fito ma sai gaba ka ɗebo ruwa mai yawa. Mecece fa'idar da zaka karu da ita don an ce mala'ikan ne ya fi ko annabin ne ya fi? Jama'a mun fahimta? Su waɗanda suka ce mala'ika ne ya fi daraja, suka ce saboda an ce wa annabi Adamu illa an takuna malakai. An gane ko? Waɗanda suka ce a'a, annabi Adamu shi ya fi daraja, shi ne a baya shi kuma an ce wa mala'iku ciki hadda da Iblis da duka tu mala'ikun gaba ɗayansu akan su yi sujada wa annabi Adam. Kaga nuna annabi Adam ya fi su. Duk wannan dai saɓani ne wanda qalilul jadwa. Allah ya sa mu dace. Kira'ar da malamai suke karantawa qira'a mutawatira ce, amma akwai qira'a shadda, illa an takuna malikaini, ba malakai ne ba, bi kasrin la, sai dai don kada ku zamo manya-manyan ko kasaitattun sarakuna. Allah ya hana ku ku ci ne saboda in ku ci za ku zama manyan sarakai, aw takuna min al-khalidin, ko ku zama. Wannan kira'ar an rawaito ta daga Abdullahi dan Abbas, amma da yawa daga cikin malamai sun yi raddin wannan kira'ar kasancewar ta shadda. Su waɗanda suka tabbatar da ita suka ce tana da waje. Annabi Adam ana kwaɗaitar da shi akan ya zama sarki ƙasaitacce saboda mulki. Kana cikin aljanna, kana da komi, duk lokacin da mutum ya je yana da komi, to ba abin da yake so sai mai sai mulki, ya zama sai ya sa a yi, sai ya hana a bari. In mutum ga ya tara kuɗi, bukatarsa mulki. In ya ga ya tara jama'a, bukatarsa mulki. Shi yasa sai aka ce masa za ka yi mulki. Suka ƙara ƙarfafa dalilinsu da cewa ai Allah maɗaukakin sarki ya ce lokacin da Iblis ya zo wajen annabi Adam, sai ya ce da shi, ya Adamu, hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla? Ya kai Adamu, ko zan shiryar da kai zuwa ga itaciyar dawwama? Kaga auta kuna min al-khalidin ke.
Wa mulki la yabla, da mulki, kaga an takuna malikai ne, saboda al-mulku yana koma zuwa ga mulki. Shi yasa mai mulki sai a ce masa al-maliku, mala'ika kuma sai a ce masa al-malaku. Kaga in kace illa an takuna malakai ne, kaga mala'ika ke. Illa an takuna malikai ne, kaga sarakuna ke. To sai suka ce ana nufin sarakuna ne, shi yasa ce wa mulkin la yabla. Amma sauran malamai suka ce akan wannan, suka ce wannan ayar ba dole ba ne ta zama haka, saboda wa mulkin la yabla, dama duk wanda ya shiga cikin aljanna zai shiga cikin mulki kasaitacce. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Duk wanda ya shiga dama yana da mulki. Don haka wancan ayar ba tana magana akan mulki na sarakuna. Suka ce kuma ai a cikin aljanna duk wanda ya shiga cikin aljanna, to wace sarauta kuma yake buƙata? Akwai sarautar da ta wuce a ce kana cikin aljanna? Sannan kuma suka kara da cewa Annabi Adam ya san mala'iku, ya ga yadda tsarin mala'iku yake, ta yiwu a iya yaudararsa akan cewa zai zama mala'ika. Amma ya taɓa ganin sarki? An taɓa yin wani sarki ne kafin sa? Shi ne ma mutum na farko. Zaka bai taɓa ganin sarauta ba, ballantana har a kwaɗaitar da shi ga sarauta. Kuma akan iya kwaɗaitar da mutum a tsara shi abu ne in ya san abu. Don haka tunda bai san mulki ba, ya za a ce ma'anar wannan shine wato illa an takuna malikai? Don haka dai illa an takuna malakai ne ita ce kira'ar da ta fi tabbata, kuma ma'anar fassarar ta fi ƙarfi. Au takuna min al-khalidin, ko kuma ku zama daga cikin masu dawwama. Wa qasamahuma, muna fahimta a cikin wannan cewa da Iblis ya zo sai ya rantse. Me yasa Iblis ya zo sai ya rantse? Shine saboda mutumin da Iblis yake magana da shi irin wanda rantsuwa za ta iya canza masa ra'ayi. Ibn Kathir a wannan wurin ya ce dama da yawa akan iya yaudarar bawan Allah da rantsuwa. In ka zo ka samu mutumin kirki, bawan Allah, ustazu, kana ce masa wallahi, shi idan ka gama da shi sai jikin sai sanyi, saboda ya ɗauka yadda yake ganin girman Allah kai ma haka kake. An fahimta ko? To dama kuma Ibn Kathir da yawa malamai suka cewa ana iya yaudarar bawan Allah da sunan Allah. To ga wata fa'ida a nan, shin in aka yaudare ka da sunan Allah akan ƙarya, sai aka saka kai wani abu, an fahimta, a ba yaudarar ka aka yi, shin ladar ka ta aikin wannan abun tana nan ko baka? Misali, mutum ya zo ya same ka akan hanya, irin masu tsare mutum akan hanya ne, ya ce wallahi tallahi da ka ganni ne su tun daga Wunti ina takuwa da kafa, ina neman kuɗin da zan karisa zuwa gida. Ya rantse maka. Ko zai ce maka wallahi tallahi ba abinci a gida na, jiya ma ba a ci komai ba, ka taimake ni da kuɗin awon mudu. Da ba ana samun irin waɗannan mutanen, wani da gaske ke, wani ƙarya yake. Wallahi kuɗi na ya ɓata, yan fashi sun ƙwace mu, ina neman kuɗin motar da zan isa zuwa gare ka. Sai ya rantse. Kai kuma yana rantsewa sai ka ji girman Allah ya fi ƙarfin a roƙe ka da sunan Allah, kai kuma baka bayar ba. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Ashe ƙarya yake. To in ka bayar ka samu lada, shi kuma da ya ɗauka sai ya je ya sha ƙwaya da kuɗi, ko ya je ya sha taba da kuɗi, ko ya je aikata haram da kuɗi, ko kuma ko da bai aikata haram ba yayi halal, amma dama baya cikin wannan halin da ya faɗan ƙarya yake. Shin za ka samu lada ko ba za ka samu ba? Dukkan malamai sun yi ijma'i cewa za ka samu ladar ka. Don haka in mutum ya yaudare ka da irin wannan, in ya haɗa ka da Allah, in dai kana da shi kuma ka ga dan bayarwa ka bayar, ba zai sa ba za ka samu lada ba. Shi sai ka bar shi da Allah. Amma in har ka iya ganewa, to kai ƙoƙari a yi maganin sa don ya daina irin wannan, saboda zai rinka hana mutane da yawa su rinka ba da mutanen da suka cancanta da gaske. Saboda in wani ya maka sai daga baya ka gan shi yana shan taba da kuɗin, zai sa ka gobe wani ya maka ba za ka bayar ba. Zai sa mutane da yawa kuma za su daina ba da alheri ma wanda shi kuma ya cancanta. To irin wannan kai kuma sai ka yi ƙoƙarin yadda za a hana shi don gobe kar ya ƙara, amma ladar ka kai tana. Kuna fahimta da kyau? Shi yasa Ibnu Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, ya kasance yana da bayi, yayi dukiya. Bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi arziki. In ya tafi harkar kasuwa, in ya zo dawowa, yana dawowa dama kullum yana masallaci, an sani ai babban sahabi ne, babban malami, yana da bayi da yawa. Bayi nan sai su yi sallah a sahu gaba da bayansa. In ya wawa ya ga bawansa, a wane ka samu zuwa masallaci, to je ka an yanta ka. A ga wane ma kai ma an yanta, kai ma haka, sai ta yanta su. Sai ba sa zuwa sallah sai sun ga ya zo duk zai zuwa cika masallaci saboda ya yanta su. A ce a wane ma je ka.
Sai aka zo aka ce masa, a kai ko mutanen nan naka ba sallah suke yi ba, amma kana zuwa sai su fara zuwa sallah saboda ka yanta su. Sai Abdullahi bin Umar sai ya ce, man khada'ana ila Allah in khada'ana, duk wanda ya yaudare mu in dai ta fuskar Allah ne, to mun karɓa, mun yadda a yaudare mu. Ni lada nake nema, su ne suke yaudarar kansu, ni lada dama nake so, don haka ina fata Allah ya tabbatar mun da ladata. An gane wannan? Don haka wannan ba zai sa su daina ba. Wa qasamahuma inni lakuma la minan nasihin. Ya Allah ya ce a gaba.
فدلاهما بغرور، فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة، وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Ubangiji ya ce fadallahuma bi ghurur, sai shaitan ya yaudare su da ruɗu, ya zurma su, ya zura su suka faɗa rami ta hanyar ruɗu. Falamma dhaqa shajarata, yayin da suka ɗanɗani wannan itaciyar, badat lahuma sawatuhuma, kawai sai tsiraicin su ya bayyana a gare su. Wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna, kawai sai suka fara lulluɓa kansu da ganyen aljanna. Wa nadahuma rabbuhuma, nan take ubangijinsu ya kira su ya ce da su, alam anhakuma an tilkuma shajara, shin ashe ban hane ku ba daga cin wannan itaciya? Wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin, kuma ban ce muku ba lallai shaytan a gare ku abokin gaba ne, adawa gare ku. Ubangiji ya ce fadallahuma bi ghurur, fadallahuma, wannan dalla ɗin nan wato abin nan bi ma'ana khada'ahuma wa atma'ahuma, ya kwadaitar da su, ya cusa musu ta hanyar ruhu. Amma asalin an yi asalin wannan kalmar an ciro ta ne daga addallu, an gane ko attadalli. Guga an ka zo kana zira ta a cikin rijiya, ko ka kawo mutum ka daura a ita zura shi a cikin rami ya shiga, an gane ko? Kaga wannan dallahu kenan, an shigar da shi, fa adala dalwahu, kamar da ake zura guga. To ma'anar kalmar ita ce kamar mutum ne ya ce ina matuƙar jin ruwa, sai ce dan Allah wani, rijiyar nan ta yi zurfin da ba za a iya samu ba guga, don aka sai wannan igiyar in riƙe, sai ka zura ne a ciki in je in samu in sha ruwa in hau. Kun fahimta? Sai ka yi ƙoƙari da kyar aka yi ta zura shi, sai da ya je can ƙasa bai ga ruwan ba dama, ya yi ta yi da ya ga babu, sai ya shiga ya sha ba, sai ya ji dindirin, sai ya ji ba ruwa a ciki, sai ya fito a banza. Kaga wannan dallahu ya shiga kuma bai samu komai ba, shine fa dallahu. Shedan aka yi zura su kuma su samu abin da suke nema. An gane wannan ko? Bi ghurur, ta hanyar ruɗu. Dama shedan sarkin ruɗu, wala yaghurrannakum billahi gharur. To sai shedan ya ruɗe su. Ashe dama duk yaudara ce, ashe dama duk magana farko ce, cewa za ku zama mala'iku, cewa za ku zama abu dawwama, za ku zama kaza, duk maganar banza ce. Sai su ko suka yadda suka ci. A cikin wata sura Allah ce fa akala minha, sai suka yadda suka ci. Da shedan yayi yayi suka ji, kuma dukan su biyu sun ci, ba wai shi ya ci aka shaƙe wuyarsa, ita bata ci ba, a ita ta ci ta haɗiye aka ce ko, in ji tatsuniyar mutane, ta ci ta haɗiye, shi yasa mata suke haila. Shi kuma ya ci zai haɗiye, zai aka shaƙe wuyarsa, sai maza suke da zakarar wuya. To ni dai gashi bana da zakarar wuya. To wannan ba haka ba ne, tatsuniya ce. Ubangiji ya ce kawai sun ci wannan itace dukan su biyu, kowa ya ci. Shi yasa Allah ce falamma zaqa, duka sun ɗanɗana. To wannan zaqa ɗin ɗanɗanawa aka ce, a dalilin ɗanɗanawa Allah ya kama su. Shi yasa Imam Suyuti a nan yake cewa to amma wannan ya nuna cewa giya da Allah ya haramta ka ɗanɗana ka ji yadda take tana ɗaci ko zaki, shi ma haramun ne.
Tunda su ma yanzu a nan zaƙa aka ce ɗanɗanawa, sai zama ɗanɗanawar ta zama laifi tun kafin ma a cike. Kun fahimta? Don kai ma duk abu mai haramu, to ko da ka ɗanɗana ka ji ya yake, bai halarta ba ke. An gane? Saboda ai daga irin fara wannan ɗanɗanawar ne wani yake wuce. Yawwa, kana da abokin ka yana ɗan shan abun nan, kama sai ka ce bari ka ji wai ya ake ji ne ka. Da kaɗan ya ka kaɗan ya kace abun kuma da ɗan sanyi sanyi ba. Ɗan ƙara kaɗan sai ce a ba sai ka abin nan ba, ka san ba a ruwan, sai ce ga ɗaka guda kai ma ka ja. Shi kenan daga haka za ka shigo daga zaƙa kai ma sai ka wuce. To kada ka fara ɗanɗanawa, ɗanɗanawan farkon nan daga shi ne za ka wuce ka zarce. Allah ya kyauta. Badat lahuma sawatuhuma, sai tsiraicin su ya bayyana musu. Wa tafiqa yakhsifani alaihima, tafiqa bima'ana ja'ala wa shara'a. An gane? Sai suka fara kawai kwatsam suna ganin tsiraicin junan sai suka fara gudu. Wanda ya tsinki ganyen aljanna yana tattarewa. Adamu, ka manta yadda muka yi da kai ne? Walaqad ahidna ila adama min qablu fanasiya. Adamu ya manta. Ka manta yadda muka yi da kai? Alam anhakuma an tilkuma shajara. Lokacin da kuka shiga nace ku ci komai, ba ce kar ku ci wani itaciyar ba. Kar ku manta da abin da je muka faɗa. In aka ba da annabi, aka ba da Iblis jiya fa ya iyali, min babu aula yanzu kuma a ba da wani, a ba da annabi Adam fa ya iyali. Jiya na manta har nake cewa fa ya iyali yana cikin constitution din Najeriya section 35, a cikin section 36. An gane ko? Na 1999 constitution, a 1979 kuma section 33. To sai aka ba da annabi Adam dama shi ma sai aka ce, da ban hana ka ci ba, kaga ba a ce kawai ka fita ba, tun da ka riga ka ci, ai na ce kar ka ci, kuma na ce in ka ci zan kore ka. To yana ci din sai a sake ce masa kuma me yasa ka ci? Kun gane maganar? Ban hana ka ci ba, wannan duk shine tsaya gyara. Mu gane wannan koyarwar Alkur'ani ce, kuma abu ne wanda yake da girma ƙwarai da gaske a tsakanin zamantakewa ta mutane wajen tabbatar da adalci. In mutum ya laifi ka bashi dama ya kare kansa. Wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin, kuma ai na ce da ku dama shaytan abokin gaba ne. Wa ya ce ka yarda da maganar shaytan ka ci? In ma zaka ci ma ba ma da raɗin kanka ba ne, ashe ba wai yunwa ka ji ba, shaytan ne ya ce ka ci. Shaytan din da na gaya maka cewa abokin gaba ne, kuma mubin, abokin gaban ba wani koyo ba, a fili gabarsa take. Tunda ya rantse cewa sai ya ɗibi zuriyar ka sun shiga wuta, ai a fili yake. Mai annabi Adam ya ce?
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Qala rabbana zalamna anfusana, suna amsawa sai suka ce ya Ubangiji mu, mun zalunci kawunan mu, wa in lam taghfir lana wa tarhamna, idan ko har baka gafarta mana kuma ka mana rahama ba, lanakunanna minal khasirin, tabbas za mu kasance cikin masu asara ta farko. Qala ihbitu ba'dukum li ba'din adu, Allah ya ce an ji, na yafi, amma duk da haka dai ku fita daga cikin aljannan nan, junanku suna matsayin abokin adawa da juna, kuna gaba tsakaninku da ku da shaitan da zuriyarsa. Walakum fil ardi mustaqar, kuma a cikin ƙasa ne kuke da wurin zama, wa mata'un ila hin, da jin daɗi zuwa wani lokaci. Qala, Allah ya ƙara da cewa fiha tahyawna, a cikin ƙasa yanzu za ku ci gaba da rayuwa, yanzu ba aljanna. Wa fiha tamutuna, a cikin ƙasa za ku mutu. Wa minha tukhrajun, daga cikin ƙasa kuma za a fitar da ku ranar kiyama. Ƙarshen labari kenan, hukuncin Allah ya tabbata. An gane ko? Kar ku manta da Allah ya bashi fayan ya ku koma da baya. Me yasa ka ci itaciya bayan na hana ka kuma na ce maka shaidan abokin gaban ka ne? Annabi Adam sai ya yarda da cewa yayi shi sai ce rabbana Zalamna anfusana. Ko kai da kai laifi, to saura hukunci. Shikenan, hukunci shine ihbitu minha jami'an, ku fita daga cikin aljanna. Magana ta kare. Hukunci na biyu shine walakum fil ardi mustaqarrun, za ku je a riƙa dan wahala. Yanzu in kun je sai kun nema kafin ku ci, kuma za ku ci kwakwa. Duniya gidan jibi ne, gidan jibin goshi ne, sai ka wahala, ba a samu a bagas, a'a, ba irin aljanna ba. Wa mata'un, akwai dan jin daɗi ilahi zuwa wani lokaci. In ka je zaka ji kana so ka zauna. Duk da haka abin da zan taimaka muku da shi shine in ka je zaka ji baka so ka fita, duk da ba daɗi. Duniya akwai daɗi ne? Amma dan Allah wa ke so ya tafi yau ya daga hannu? Shi yasa ko aljannar ce kake da tabbacin cewa can zaka je, zaka ji ba wai a ranka dai kana so ka tafi ba, kana son aljanna, amma da a wuce aka kawai ba sai an yi mutuwa ba. Saboda mutuwa ita ce a tsoro. Ko da mutum yana kwaɗayin aljanna, yana tunanin mutuwa, yana sha'awar ya mutu don ya je aljanna, in mutuwar ta zo da gaske zai ji baya son mutuwa, baya so ya bar wannan duniya. Walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqahu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. Lokacin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke kwaɗayin mutuwa, amma da suka ga mutuwa da gaske kuma ya aka yi? Summa wallaitum mudbirin. Da suka ga mutuwa da gaske guduwa suka yi. Ai duk wanda ya ga mutuwa wallahi sai ya gudu, sai dai in ba zai iya gudu ba. Kai ma an kaga mala'ika ya kama ka, ba za ka iya guduwa ba. An fahimta? Yau ko ba mutuwa ka gani ba, kaga alamar ta ma wallahi za ka mutu. Annabi Musa alaihi salam yana cikin annaba masu zafin rai ba, amma da ya ga bul sandarsa ce ta ta kansa, yana ajiyewa da ta zama macijiya, ya fi macijiyar gudu. Nan take gudu, nan take gudu. Allah ce a'a ya Musa la takhaf, kar ka ji tsoro ba. Ana magana za a yi wahayi kuma kana gudu. Saboda dan adam wannan alkhawfu tabi'i ne, kowane dan adam in abun tsoro ya zo wallahi sai ya ji. Wannan yana daga cikin daɗin da ƙasa take ji. In aka zo duk da cewa ba daɗin, amma ba a so a tafi, kuma duk wannan tsoron da ake ji kuma saboda ba a so kar a fita ne. Ƙarshen ta kai ya zama ka mutu ne. Inda a ce zafi kawai zaka ji amma zaka zauna ba matsala. Duk tsoron da kake ji na maciji kana tuna ƙarshen in ya cije ka hala zaka mutu. Inda kana da tabbacin in maciji ya cije ka ba za ka mutu ba, da tsoronsa ya zama irin yadda kake tsoron kunama, da tsoronsa ya zama irin yadda kake tsoron kan cinnaka ta cije ka, ai dole ba za ka damu ba. In dai ta ciza ne ka yi haka ka daina jin zafi, magana ta kare. Amma duk abin da yake da alaka da mutuwa dan adam baya so. Haka dai Allah ya sa mana a cikin wannan duniya shine mustaqarrun wa mata'un ilahi, wurin zaman kenan, haka Allah ya kaddara mana. Zaka iya gane wannan ta cewa yanda Allah ya sa kaddara sai kauniya ta sa cewa bil adama kowa, kuma ba aibi ba ne ba mutum ya razana ya ji tsoro, ba abun aibi ba ne. Hadisi ya tabbata na Aisha a cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ake yaƙin Khaibar ya kasa bacci saboda tashin hankali, saboda yana daga cikin yakubuwan da aka fi kowanne tashin hankali, wanda Allah da kansa ya ce wa in zaqatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa. Wannan tsoron yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai iya bacci ba, har ya ce ala rajulun yahrisu lil laila, ina zan samu wanda zai zo ya gani na har samu yi bacci. Ya kwana da kwanaki bai bacci ba. Sai da aka samu Abu Ubaida ibn al-Jarrah ya zo ya tsaya ya gadi sa kafin ya iya bacci sallallahu alaihi wasallam. To kaga in abun tsoro ya zo kowa bai yana jin tsoro, in aka shiga state of emergency. Allah ya kama da sauƙi. To Annabi Adam alaihi salam an shigo da shi duniya, an ce masa duniya ita ce wurin zama. To amma Annabi Adam Allah yana cewa, yana tuna masa da cewa yayi laifi, sai ya tuna, dama ya manta. Haka dai ka san da dan adam ai. Annabi Adam ya ci, kuma Allah ya ce wa asa Adamu rabbahu, yayi laifi. To wannan laifin da Annabi Adam yayi wani irin laifi ne ka? Ban sani ba kuma mun taɓa tattauna wannan, ji mun tattauna wannan a Suratul Baqara. Annabi Adam fa azallahuma shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Wannan laifin da Annabi Adam yayi da har Allah ya kira shi wa asa, wani irin laifi ne? Laifi ne irin namu? Annabawa dukkan su ma'asumai ne, ba sa aikata kaba'irai. To duk lokacin da kaga, kamar da Imam Al-Qurtubi yake cewa, in kaga wani annabi yayi kuskure, suna yin kuskure, in kaga sun yi, to wannan laifin in an kwatanta shi da irin girman Ubangiji ne, sai Allah ya ce wa asa, sunan abun laifi ne. Da har ya ce zalamna anfusa.
An gane wannan? Yunus alaihi shi ma yake cewa abin nan, fanada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Shi ma ya ce yayi zalunci, yayi laifi. Wannan zalunci ba irin zaluncin da mu ya ku bayi muke yi ba. Laifi ne irin na annabawa tsakanin su da Ubangiji su. Saboda in ka dubi ratar girma tsakanin su da Ubangiji, zaka ga Allah ya fi ƙarfi in ya ce kaza kuma a saba. To shi yasa aka ce sabo ne. Amma in a irin mu ne, to wannan abun kamar tawili ne. Annabi Adam haka kawai don ya saba wa Allah ya ci wannan itaciyar? Ya ci ne saboda a zatonsa in ya ci abin da shaidan ya gaya masa gaskiya ne, kuma sai zama ba gaskiya ba. Kaga yana da tawili kenan. Annabi Yunus da aka ce masa waɗannan mutanen kada yayi kaza, yayi kaza, shi kuma yayi sabanin haka, shi ma duk ai yayi wato ne bisa ga fushi akan sun ki karɓar saƙon Allah. Don haka shi ma yayi ne bisa ga tawilin kamar abin da yayi shi ne daidai. Kada ku ɗauka irin sabo ne irin namu. Ana fahimta? Don haka dukkan annabawan Allah, wannan ina gaya mana ne saboda aƙidar addinin musulunci kenan, wanda ya saba da aƙidar Yahudawa, waɗanda su suke gani annabawa a cikinsu akwai wanda suka yi babban sabo. To amma a musulunci kaf ba wani annabin Allah face ma'asumi ne, ba sa yin sabo. Wanda ya fi kowa daga cikinsu kuma kusanci da Allah da rashin laifi shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dukkan su suna iya yin kuskure, su yi tarkul aula, abin da aka ce su yi a nan sai ya zama sun yi abin da wato ba shi yafi ba, bisa ga tsammanin su kamar shi ne daidai. Yana iya zama a wurin Allah kuskure ne in ka kwatanta tsakanin su da Allah, amma in ka kwatanta tsakanin su da mu, to daga yadda za mu rena su mu ce sun yi sabo ba. Kun gane magana? Sannan Allah ya ce mana Annabi Adam ya yi wannan addu'a da shi da matarsa, dukkan su biyu suka yi. Al-Imam Dhahhak ya ce wannan addu'ar ita ce addu'ar da fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi. Wannan addu'ar ma kanta Allah ne ya koya musu. Allah ne ya koya masa cewa ga yanda zai yi tuba. Kaga Allah yana so a tuba, innahu huwa tawwabur rahim. Allah saboda yana so a tuba kuma yana so ya yafe, shi yasa shi da kansa ba sai ya koya musu ga yadda za su yi su tuba, a madadin su tsaya suna ta zargin kansu, kawai su ce ya Allah mun tuba ka yafe mana, shikenan. Shi kuwa Allah a cikin wannan jumla ɗaya ya yafe, magana ta ƙare, ta wuce kenan, kuma sai na gaba. Jama'a an fahimta? Shi yasa Allah ya ce fataba alaihi, sai Allah ya yafe masa, ya karɓi tuba. Haka dukkan mu wannan ayar tana nuna mana kana yin laifi ka tuba. Walladheena idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah, kana yin laifi ka tuna Allah, sai kawai ka tuba, fastaghfiru li dhunubihim, sai ka nemi Allah ya yafe maka, wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba mai gafartawa sai Allah. Haka Allah yake so, in kai laifi ka tuba, in ka sake ma ka tuba, in ka sake ma ka tuba, kana ji a ranka cewa ka yanzu na yi yayi yawa, ba sai na tuba ba, in na tuba ba zama rashin kunya, to fa innahu min alamati shiqaqi wal khizlani wa damsil basirati. Allah ya raba mu da damsil basirati. Kun fahimta? Ka tuba kuma ka yi nadama, saboda haka zai sa ka kar ka ƙara. Amma in shaitan ya sake sa ka sake ƙarawa, to zai iya sa kuma ya ka ƙara, ya ga alama za ka tuba, sai ce maka ka tuba ka fara wasa da, kana wasa da Allah, sai ka ki tuba. To nan kuma shaitan ya maka double jeopardy kenan. Ya sa ka yi laifin kuma ya hana ka tuba. Hana ka tuban ya fi muni sama da sa ka laifin da ya yi. Kun fahimta? Raba ka da Allah da zai yi ta hanyar hana ka tuba ya fi muni sama da yadda ya sa ka ka aikata laifin. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce ku fita daga cikin aljanna kuna masu adawa da juna. Mutane suna adawa da shaidanu, aljanu kenan. Innahu huwa yarakum huwa wa qabiluhu. Su da kabilun su da jama'an su muna da adawa, adawa irin ta zahiri. Ba wanda yake so ya ga aljanna, kuma ba wanda yake so ya alaka da aljanni a cikin inda kana lafiyar ka ba ka so aljanna ya shiga cikin harkar. Sai dai wanda ya samu matsala shine zai iya sai ya nemo aljani ya masa kaza, sai ya nemo, amma mutum a daidai ɗinsa ba zai taɓa neman su haɗa hanya da aljani ba, yana tasa kana taka. Kuma wannan ne yasa shaidanu daga cikin aljannu suke da adawa da mu har suke iya cutar da mu. Shaidanu sukan sa abubuwa da yawa na ban mamaki da za su iya faruwa a cikin mutane ta hanyar su zo musu gida, su zauna musu a gida, su kama 'ya'yansu, su kama matansu, su sa musu kuɗi, su sace, su rinka sa musu abubuwa, su rinka razanar da su a cikin dare, kai har ma su rinka sa musu gobara. Wannan duk yana daga cikin abin da shaidanu za su iya, duk yana cikin ba'dukum li ba'din adu, suna da adawa da ku. Sannan ga kuma adawa kuma ta aƙida wanda yake tsakaninmu da wanda ya samu tun daga shaidan.
Wannan ita ce kamar yadda bara muka yi bayani inda tushen adawa tsakanin kafirci da musulunci ya samo asali tun daga wancan lokacin ne. Saboda shaitan wa kana minal kafirin, to duk kafirai sai zama adawa ne tsakanin su, fa inna Allaha aduwwul lil kafirin. Kuma sai kafirai suka gada daga shaitan, muminai suka gada daga wurin Allah madaukakin sarki da annabi Adam da annabawa cewa suna gaba da kafirai. Wannan abun sai ya zama kullum haka ake, kuma har duniya ta nade ba za ka iya raba wannan adawa. Shine Allah yake cewa a cikin ƙasa ne za ku yi ta zama mustaqarrun. Jiya mun yi bayani akan wannan walaqad makkannakum fil ard, shine mustaqarrun, wurin zaman ku, wa mata'un ila hin, da kuma jin daɗin ku zuwa wani lokaci. Fa'ida ta ƙarshe da zan gaya mana ita ce wata fa'ida wadda al-Imam al-Qasimi ya nakalto ta daga al-Imam al-Jashi akan wato bambanci tsakanin annabi Adam da Iblis anan. Yace a cikin waɗannan ayoyi da muka karanta mun fahimci cewa annabi Adam yayi riba biyar, shaidan kuma yayi asara biyar. Annabi Adam yayi riba ta farko, ita ce ribar yana yin laifin nan sai yayi nadama. A yana yin laifin nan sai ya yarda cewa yayi. Ala rabbana zalamna, yace lalle Allah mun yi laifin. Allah yana son haka. Na biyu yayi tuba, wa in lam taghfir lana. Na uku shine wato abin nan yayi nadama, sannan kuma ya tuba, sannan kuma shi annabi Adam sai ya zama na Ubangiji madaukakin sarki ya karɓi tubansa don ya ce fataba alaihi. Sannan kuma shi ya zargi kansa ya ce abin da na yi ban kyauta ba. An gane ko? Sannan kuma shi bai yanke tsammani ba daga rahamar Allah, shi yasa ya ce Allah ka yafe mana don kar mu yi asara. Kaga ya san in ba a yafe ba ne zai yi asara. Ya samu riba biyar. Kaga shi in ka gama magana zaka bai yi asara ba kenan. Amma shi kuma shaidan sai ya asara biyar. Asara ta farko ita ce shi bai yarda cewa yayi laifinsa ba tun can. Ya ce ya zaka ce yi masa sujada bayan na fi shi, kaga bai yarda ba. Na biyu, shi da aka ce masa da ya yi laifi bayan bai yarda ba, shi kuma bai tuba ba. Na uku kuma shi bai ma yi nadama ba, shi yasa sai ya ce zan ci gaba sai na batar da su suma, inda ya nadama sai haka. Sannan abu na huɗu kuma shine shi yana ji da kansa har yanzu, la in akhartani ara'aitaka hadha alladhi karram, har yanzu yana ji shi wani ne ya isa. Annabi Adam kuma lokacin sai ya kasa da ya nasa kuskuren. Sannan abu na ƙarshe.